A saurara. Matasa, jama'a, saurara. Jama'a, muna yi muku barka da sallah. Jama'a, assalamu alaikum. Muna yi muku barka da sallah. Muna yi muku fatan alheri. Muna gode muku ƙwarai da gaske matasa. Musamman irin haɗin kai da goyon baya da kuke ba wannan tafiya, kuke ba gwamnatin Kano da ƙananan hukumomi. Muna gode muku da kira a gare ku, ku ci gaba da tsayawa da jajircewa. Bayan wannan, na san kuna sane da mutane, musamman ɗan wannan jiha da suka haɗa kai da shugabanni maƙiya jihar Kano da maƙiya jihohin Arewa, suke cusa mutane baƙin ciki a wannan jiha da Arewa da ƙasa gaba ɗaya. Kuna sane da irin abin da suke yi na kawo rudani a kan sarautar jihar Kano. Suna amfani da ita wajen kawo rigingimu da haɗa fitintunu da nufin cewar al'umma su kwana a baƙin ciki da ɓacin rai. Ba don wannan taron da muke kowace shekara ba, wataƙila babu wani abin da zai faranta wa mutane rai irin wannan na jin daɗi. Domin kuna ganin yadda suka fito suka hana hawan sallah a jihar Kano. Hawan da yake ba mutane nishaɗi da jin daɗi. Hawan da yake kawo mana al'umma ba 'yan Najeriya ba, daga ko'ina ma a duniya da ba su da zuwa jihar Kano. Yau saboda baƙin ciki da ƙiyayya sun kawo tsarin da suka hana wannan al'amari a jihar Kano. Muna fata irin wannan shari da suke wa 'yan jihar Kano, muna fatan Allah ya mai da shi kansu da baki ɗaya. A nan, a madadin ni kaina da iyalina, muke gode wa gwamna da mataimakinsa da spika da ciyaman na fata na ƙasa da na jiha da sauran shugabanni na jam'iyya waɗanda suka haɗu da kwamiti na Yusuf Ƙofar Mata, wanda yake haɗe da Tijjani Gandu, suke irin wannan taro a lokacin irin wannan da farin ciki. Saboda haka muna gode muku, muna fatan za ku ci gaba da fito da irin basiru iri-iri na inganta wannan tafiya, na jaddada wannan tafiya a jihar nan, a ƙasar nan da ma ko'ina a duniya.